Tashar Kundin Shahara.
But for this Naija wey we dey, Muhammadu Buhari no go dare am say he wan do third term. Say wetin? We die for that nation. We sit down for road, we die there.
'Yan Arewa, gani nan Aisha Yesufu ni ɗin ce zan riƙa zuwa ina tambaya. Yau tambayan da nake, ina shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake? Na tuna lokacin da ba shi da lafiya, mutane da yawa ana ta addu'o'i, ana ta azumi, ana ta tashin dare. Lokacin da ɗan shi ya yi hatsari, ana ta tashin dare, ana ta addu'o'i, masallatai ne, gidaje ne, mutane azumi mutane suka riƙa ɗauka, ana ta mishi addu'a. Yau gashi mun waye gari mun ji an ce wai matar shugaban ƙasa ta wuce ƙasar Dubai, ba ta jin daɗi. Allah ya ba ta lafiya. Amma abu ɗaya shine, shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, idan akwai wanda yake Allah jarrabe shi da iyalinsa da rashin lafiya, shi ɗin ne ko? Amma duk lokacin da ba shi da lafiya, me yake yi? Zuwa yake ƙasar waje ya je ya nemi magani yadda ya samu lafiyar shi da dawo. Amma mutumin nan daidai da rana ɗaya wai ya zauna ya yi tunanin talaka, ya ce idan cikinmu wani ya samu irin wannan rashin lafiyar, ina a ƙasar nan a Najeriya, ina ne mutum zai je ya samu inda zai samu lafiya, inda zai samu ya nemi magani? Babu, ko ba abin da ya dame shi. Amma shi da matarsa da 'ya'yansa suna nan suna ta fafutuka da kuɗinku, suna ta ɗaya da kuɗinku, suna ta abin da ransu yake so. Kuna nan kun zama biya ku bayi, sai bin shi kuke kamar wasu sususu da shashasha. Ku ta yi, gashi nan bai damu da ana kakkashe mutane ba, bai damu da abubuwan da suke faruwa ba. Yana nan yana ta daular shi, yana ta jin daɗin shi, yana ta fafutukan shi, yana ta me zan ce, ni har na rasa ma abin da zan ce. Yan Arewa, ku buɗe idanunku, idan kuka shiru kuna da nan shekara 3. Yan Arewa, sannunku dai. To, ikon Allah, a kullum dai za a riƙa gaya muku maganganu. A'a, yanzu an maida 'yan SARS ɗin nan wai ƙabilanci ne, addinanci ne tsakanin 'yan kudu da 'yan arewa. Kashe-kashen da ake muku da Buhari bai magana ba, ƙabilanci ne ko addinanci ne? An maida ku bayi, kun maida kawunan ku bayi. A kullum da za a ɗauko magana, a ɗauko muku addini, a ce 'yan kudu, 'yan kaza, a'a su suke muku kaza, su suke muku kaza. Kuna nan shugabannoninku suna nan sun tauye hakkinku, sun maida ku bayi. Malaman addini suna nan su mara musu baya, ana ɗan ciya musu a baki suna karɓa. Yanzu ga matasa na duka ko ina a Najeriya sun tashi tsaye, ko kuna nan kuna zaune kuna neman wanda zai muku magana ko? Buharin da ake kashe-kashe a Katsina yayi magana? Ko ko Buharin da ake kashe-kashe a Zamfara yayi magana? Ko ko na Borno ne yayi magana? Ana nan ana ta kashe mutane. Yanzu maimakon ku fito kwa matasa ko ina, ku tashi tsaye, duka abubuwan da ake da ba daidai ba a gyara su. A'a, a tsaya ana ga muku cewa ai kabilanci ne, addinanci ne, ana son a cire Buhari. Ina amfanin Buhari? Gayyar soɗi. Ina amfanin shi? Me ya kawo ga arewa? Ta yaya arewa ta amfana banda yunwa da talauci da ya ƙara da kuma wulaƙanta jama'a? Shi yana nan yana jin daɗi, da gashi kamar me zan ce, da yana nan kamar matsiyaci, ko ka jefa shi a tandun mai zai fito fari fat. Amma yanzu ya shiga shugabanci sai kyalkyal yake, ya zama yaro. Ai Buhari ya zama saurayi, ku ne samarin, ku ne matasa. Yanzu in an ga ku sai a ɗauka ku da ko kamar tsofaffi ne. Ana muku kallon su a ni iyayenku. Yana nan ƴaƴan shi yana auratar da su ga manya, yana har Dubai ake ana musu siyan kayan aure ba. Ku kuna nan ko gadon ma kun kasa siya. To ku ci gaba, ku ci gaba da haka, a mai da ku shashashu da sususai. Ai ta mulka ku yadda suke so. Suna nan lokacin ƙuri'a a neme ku, amma lokacin a muku abin da ya kamata duk ba a sa ku cikin abin da lissafi. An mai da ku ba mutane ba, an mai da ku bayi.